In za ka ba wa mace, malam, garin kwaki gwangwami biyu, za ka yi zina da ita. A yau ɗin nan za ka yi zina.
Billahi lazi la ilaha illa hu, abin da yake faruwa kenan. Billahi lazi la ilaha illa hu, abin da yake faruwa kenan. Mata suna zina saboda su ci abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi wallahi, jiya wata ta zo tana tambaya, tana gaya min abin da yake faruwa da ita. Tana neman shawara, tana cikin halaka. Ta ce ta je ta sami mijinta, tana gaya mishi halin da take ciki, don girman Allah ya yafe mata, ya yi haƙuri ya yafe mata, ga abin da ta tsinci halin da ta tsinci kanta a ciki. Duk abin da take kawowa suna ci ita da ɗanta. Wallahi ba a gurin aiki take samu ba, ba wanki take zuwa tana yi ba. Gashi gashi abin da take yi da wani yake bata abinci take kawowa suna ci ita da ɗanta. Don girman Allah ya yi haƙuri ya yafe mata. Ya ce ya yafe mata abin da ta yi a baya da wanda ma take shirin yi yanzu in za ta yi, ya yafe mata, long as za ta kawo su ci abinci da ɗanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ji fa, namiji da idan ya ganki kina waya da mijin da ba shi ba, sai ya ji kamar ya kashe ki ko ya kashe kanki. Wai an kawo zamanin da namiji zai supporting mace ta fita ta yawo ta zina saboda ta ci da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai na gaya miki, tana cikin halaka. Da ta zauna ta ci gaba da yi da in idan shi ya yafe mata, hakkin Ubangiji ba. Na gaya mata ke gaggawar rabuwa da shi. Idan har ba zai sake ta ma ta daɗi ba, to ta kai shi kotu. Ta kai shi kotu a raba auren su, saboda babu alkhairi. Duk ran da kuma ya farfaɗo ya gane ya samu kanshi, wallahi wanda zai fara cin miki mutunci a duniya shine. Ba yanzu kina yi saboda shi ba ne, ki rufa mishi asiri, ki ci da shi abinci yana zaune, ba yana kwance a gida, ki ci da ɗan shi yana zuga ki je ki zina saboda ba ƙaunar ki yake ba. A je a ajiye ma maganar soyayya. Ba wannan ba so ba ne, ya koma hauka da dabbanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wallahi mata suna cikin ukuba. Wallahi wallahi ana cikin tashin hankali a ƙasar nan. Wallahi wallahi babu abinci, ana cikin tashin hankali. Mata sun rasa inda za su sa kansu. Ana yunwa. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina.
Like, share, comment, and subscribe to Hafsat.
Wallahi wallahi ana yunwa. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka kawo mana ɗauki. Daraja Annabi da Alkur'ani.